To anan nan ne aka fara samun asalin hijira, nan ne asalin almajiri, almuhajir, masu hijira don su kubutar da addininsu. Sabon manzon Allah da suke Madina sunan mutane biyu ne, in ka ji an ce almuhajirina wal ansar. Muhajirina almajirin da suka baro daga Madina suka dawo wajen Annabi Muhammadu. Lansar su ne mutanen Madina, shine asali. Kuma da suka zo su muhajirina ɗin nan, almajiran suka zama kashi biyu. Waɗansu suna da sana'an yi, wasansu ba su da sana'an yi. Waɗansu sun zo da dukiyansu suka shiga kasuwa, kamar Abdurrahmanu na Ofin da ya zo aka haɗa shi da wani sahabi, sai ya ce a'a, zan raba gidana in baka, zan raba gona na in baka. Ya ce ni nuna mun kasuwa, ni na iya kasuwanci. Ya shiga kasuwanci, annabi ya masa addu'a. Sauran muhajirai ɗin wanda ba su da komi suka zauna a ƙofar gidan Annabi Muhammadu. Yanda kuke ganin almajiran nan haka su ma suke, ba su da abinci, ba su da abin sha, abin da suke jira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san wannan kissa. Waɗannan mutane ma su ne Yahudu wata rana suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna son su zauna da Annabi su gana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mu muna son mu zauna da kai, amma waɗannan masu dakan dakan rigan idan mun zo ka dinga ce su ba da wuri, saboda ma'abocin duniya haƙƙara almajiri yake. To daga can aka samu walakanta almajiri, duk mahaukacin duniya sai haƙara wanda Allah yake so. To anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda yana son waɗannan manya su musulunta, sai ya so ya ce ma almajiran nan ku dinga ba da wuri, ku dinga ba da wuri idan waɗannan sun zo don mu samu ganawa. Sai Allah ya ce kar ka yi haka, wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Ya Rasulullahi, ka haƙurtar da kanka tare da waɗannan da suka ce Allah suke so, karbo da waɗancan. Wala ta'adu ainaka amma nak bila an kalma wa zikrina. Waɗancan mun garabtar da su, to gafile su suke kin almajirai, kamar yadda gafilen zamanin manzon Allah suke ce manzon Allah ya kore su, to gafilan zamanin yanzu su suke ganin waɗannan ba wani abu bane. Ko idan an zo ma su munafikai sai su ce la tunfiqu wala man inda rasulullah hatta yanfallu, kar ku ciyar, kar ku ba su abinci, kar ku ba su abinci hatta yanfallu har su watsi. Allah ya ce ya ban sani bane, ni ke da abinci, ni ke bayarwa. Allah bai da ikon ya saukar ma annabi kabaki su ci, ya saukar ma mutanen annabi Musa alaihi salam ko, amma haka Allah yake so ya gani su zauna dakan dakan din gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har wata rana shi annabin da kansa zai zauna yana jin yunwa, sahabban suna jin yunwa. Duk wannan a hadisi ga yana a karara, amma wani sakaran malami zai dinga cewa wai ba magana kaza. Wannan hadisin yana zaune a cikin a hanyar zuwa a cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zauna, wani sahabi ya dawo ya zo ya ga almajiran nan gaban annabi, ya ga alama akwai yunwa tare da annabi, sai ya je wajen matansa ya ce baiwan Allah, na ga alama annabi na jin yunwa, kina da wani abu? Ta ce ina da shi. Ta dafa abincin mutum 10. Ya ce ya Rasulullahi, ba ni mutum 10 mu je mu ci abinci. Annabi ya ga mutum 300 ne suna zaune don almajirai ba abinci. Da zai nuna mu'jizarsa ya ce ku tashi mu je duka. Mutumin gabansa na faɗi, gabansa na faɗi, ya mutum 300 za su koshi da abincin mutum 10. Manzon Allah da ya zo me yayi? Ai kira ya ce a kawo abincin kar a taɓa. Ya sa hannu a kai ya ce Allah ya ma mutum abincin albarka. Goma goma suka ci suka koshi, mu'jizar manzon Allah. Zaka ka bar Allah da abinsa, ka bar Allah da abinsa. Su ne fakirai da suke gaban manzon Allah, wanda su talauci ya dame su, talauci ya dame su saboda zama gaban manzon Allah, har suka daɗa wakili cewa a je a samu manzon Allah. Fakirai kan mu ba ma cikin waɗanda za mu samu babban rabo. Yan uwanmu masu kuɗi sun fifita, suna ya salluna, suna sallah, suna sadaka da falli amwalin. Annabi ce ka je ka ce masu yi haƙuri, idan mai kuɗi ya sadaka su ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sun samu abin da bai samu ba. Kuma ka gaya musu ni ma a lahira zan tashi a cikin almajirai ne, a cikin fakiri ne. Kana haka na abin da Allah ya girma, Allah bai ganin ka ba, banza yake ganin ka, banza ne kai.
Allah bai ɗauke ka komai ba don ya baka dauɗa, ƙazanta, kashi, ka walakanta abin da Allah yake so. Don Allah kar ka tsaya, ka ci gaba, ga ka ga Allah ne. Waliyi ma Allah ce man adani waliyyi magad azantuhu bil harbi. Zaka yi yaki da Allah?